Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan fassarar mafarkin turmi. Daka da turmi. Duk wanda ya mafarkin ya zauna akan turmi. Kaman ka zauna a turmi guda ɗaya can kuma kana daka da wani turmin, ko kuma dai kana daka. To in Allah ya sa kana da aure, to lallai mutum zai haifi yara 'yan biyu. Idan kuma mutum bai da aure, to lallai kusantowan aure ne, lallai zai yi aure. Sannan kuma idan mace ce ita ma, in tana da aure za ta haifi yara 'yan biyu. Idan kuma ba ta da aure, kusantowar aure ne, budurwa ko bazawara. Sannan sai a saurare mu a kashi na gaba. Sannan kuma muna sanar da masu buƙatar fassarar mafarkinsu za su iya bibiyar mu. Insha Allah za mu fassara musu mafarkinsu. Sannan masu buƙatar fassarar tafin hannu su ma za su iya bibiyar mu, za mu fassara musu cikin yardan Allah. Ko su kira su gaya mana zanen, ko kuma su biyo mu ta WhatsApp ko kuma ta Facebook duka. Sannan kuma masu buƙatar sanin matan da ta dace su aura don samun buɗi da ɗaukaka za su iya tuntuɓar mu. Ko masu buƙatar namijin da ya dace su aura don samun buɗi da ɗaukaka za su iya tuntuɓar mu. Ko masu buƙatar sanin sana'an da ya dace su yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko masu buƙatar sanin course da ya kamata su yi na karatu, ko abokin mu'amala. Saboda akwai wanda idan kai mu'amala da shi sai ka ga komai naka yana lalacewa. A maza ɗin ma ko matan. In ƙawa ce, ki ga daga kun yi ƙawance da wacce za ki samu alkhairi, ko daga kin yi ƙawance da wacce za ki samu naƙasu. To duka akwai. Sannan masu fama da matsalan jinya su ma za su iya tuntuɓar mu. Za mu iya gane jinyan ta bature ne ko ta gargajiya, ko ga yanda ya kamata a je a yi magani. Sannan masu buƙatar.